Kanun labaran duniya. Dakarun sojin sama Najeriya sun kashe 'yan bindiga sama da 20 a wani lugudan wuta da suka yi musu a jihar Zamfara. Rundunar kai daukin gaggawa ta RSF da ke yaƙi da sojin Sudan ta kulla wata yarjejeniya da aminanta don kafa wata gwamnatin haɗaka. Jam'iyyar masu ra'ayin mazan jiya ta kama hanyar lashe zaɓen ƙasar Jamus bayan da aka kaɗa kuri'a a yau Lahadi, yayin da masu tsatsauran ra'ayi suka samu gagarumin nasara a karan farko a tarihinsu. Ga labaran kamar yadda suke. Dakarun sojin saman Najeriya sun kashe akalla 'yan bindiga 23 a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara a wani hari ko kuma lugudan wuta da suka yi musu da makamai masu linzami. Rahotanni sun ce sojin saman Najeriya sun kai harin ne sakamakon bayanan sirri da suka tattara daga yankin a game da mabuyar 'yan bindiga, kamar yadda jaridar Zagazola Makama da ke mayar da hankali akan ayyukan ta'addanci musamman ma a yankin tafkin Chadi ta ruwaito. Rahotanni sun ce ana tsammanin 'yan bindigar da harin ya ritsa da su suna da alaka da ƙasar gwamnan dan bindigar nan Ado Aleru, kuma suna kan hanyar su ce ta zuwa satar bisashe daga Tsahe. Tsohon Firaministan Mali Choguel Kokalla Maiga, wanda gwamnatin sojin ƙasar ta sallama daga aiki, ya faɗa a jiya Asabar cewa haɗakarsa ta siyasa ta kammala yin hannun riga da sojojin ko kuma mahukuntan ƙasar. Tsohon firaministan ya caccaki yadda sojoji masu mulkin ƙasar ke kama mambobin gamayyarsa babu ƙaƙƙautawa kuma ba bisa ka'ida ba, da kuma yadda sojojin suka yi kane-kane a kan dukkanin batutuwan da suka shafi ci gaban ƙasar kuma suka gaza cika alkawuran da suka yi wa haɗakar siyasa. Mai gana ɗaya daga cikin kusoshin haɗakar ƙungiyoyin da suka gudanar da zanga-zangar ƙin jinin gwamnatin Ibrahim Boubacar Keita a shekarar 2020, inda a watan Agustan shekarar sojoji suka kifar da gwamnatinsa. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na RFI. Shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Felix Tshisekedi ya shaida manyan limaman coci na ƙasar waɗanda ke ƙoƙarin shiga tsakanin a rikicin gabashin ƙasar cewa ba zai shiga tattaunawa da 'yan tawayen M23 ba. A wani taro da 'yan majalisar dokoki da manyan mambobi na haɗakarsa, Tshisekedi ya jaddada matsayarsa a kan 'yan tawayen a kan batun tattaunawa. Rundunar kai ɗaukin gaggawa ta RSF da ke yaƙi da sojojin Sudan ta shiga wata yarjejeniya da aminanta 'yan siyasa da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a daren jiya Asabar da zammar kafa gwamnatin haɗaka da zaman lafiya, kamar yadda Alhadi Idris da Ibrahim Almirgani, waɗanda suka rattaba hannu yarjejeniyar, suka shaida kamfanin dillancin labarai na Reuters. Daga cikin waɗanda suka rattaba hannu akwai Abdulaziz Alhilu, wani babban jagoran 'yan tawaye wanda ke da iko da yankuna da dama a kudancin jihar Kordofan, kuma wanda ya daɗe yana neman Sudan ta kasance a tafarkin ƙasar da babu ruwanta da addini. Sakataren harkokin wajen Birtaniya David Lammy ya ce dole ne a martaba 'yanci da mutuncin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a matsayin ƙasa a daidai lokacin da mayaƙan 'yan tawayen M23 ke kutsawa yankuna da dama a gabashin ƙasar da ke fama da rikici. 'Yan adawar Jamus masu ra'ayin mazan jiya sun lashe zaɓen ko kuma sun kama hanyar lashe zaɓen ƙasar da aka gudanar a ranar Lahadin nan, lamarin da ya sanya shugaba da shugaban jam'iyyar Friedrich Merz kan turbar zama shugaban gwamnati, yayin da jam'iyyar Alternative ta Jamus mai ra'ayin riƙau ta zo ta biyu. Yakin neman zaɓen da ya ci karo da ƙalubale da rikice-rikice da kuma katsalandan daga gwamnatin shugaba Trump na Amurka. Jam'iyyar masu ra'ayin mazan jiya ta samu kashi 28 da rabi na ƙuri'un da aka kada, a yayin da jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi ta samu kashi 20. Har yanzu dai tare ake da sashen Hausa na RFI. Shugaban mabiya ɗarikar Katolika Papa Roma Francis ya bayyana ƙwarin gwiwa a kan maganin da ake masa na cutar numfashi da ta kama shi, duk kuwa da rahotanni da ke cewa yana cikin mawuyacin hali. Papa Roma mai shekaru 88 ya bayyana haka ne a hudubarsa ta Angelus da yake yi din Lahadi, wanda aka wallafa sakamakon lalurar rashin lafiyar da ta same shi. Ya ce akwai buƙatar hutu a tsarin shan maganin nasa, shi yasa ma yake amfani da damar wajen samun hutu.
Dubun dubatan mutane ne suka taru a birnin Beirut na Lebanon a wannan Lahadin don yin bankwana ga shugaban Hezbollah wanda Isra'ila ta kashe kusan watanni 5 da suka wuce. Mutanen ɗauke da hotunan Hassan Nasrallah magoya baya ne daga Lebanon da wasu ƙasashe, kuma sun cika filin wasa na Camille Chamoun mai ɗaukar mutane 55,000 a yankin kudancin ƙasar wanda ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar Hezbollah. Gashirinmu na gaba.
A karon farko cikin shekaru fiye da 30, tsohon shugaban Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya nemi afuwar 'yan ƙasar a game da matakin da ya ɗauka na soke zaɓen ranar 12 ga watan Yunin shekarar 1993 wanda aka yi ittifaƙin cewa marigayi Moshood Abiola ne ya lashe. Taron ƙasa da ya gudana a jamhuriyar Nijar ya bayar da shawarwari da dama kan alƙiblar ƙasar, ciki har da baiwa sojoji shawarar shafe shekaru 5 suna jagoranci kafin su miƙa mulki ga farar hula. Shugaban jamhuriyar Congo ya nemi taimakon ƙasar Chadi don agaza masa wajen fatattakar mayaƙan M23 waɗanda ga dukkanin alamu ke neman dannawa zuwa Kinshasa, wato fadar gwamnatinsa. A yankin Gabas ta Tsakiya kuwa, an ci gaba ne da musayar fursunoni tsakanin Isra'ila da Hamas a wani ɓangare na ci gaba da mutunta yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma a Gaza. Masu sauraro, wasu kenan daga cikin labaran da shirin Zagaye Duniya ya waiwaya kamar yadda ya saba a kowane mako. Nura Ado Suleiman ne mai gabatarwa daga nan sashen Hausa na RFI. 'Yan Najeriya na ci gaba da bayyana ra'ayoyi mabambanta dangane da ɗaukar alhakin soke zaɓen shekarar 1993 wanda tsohon shugaban ƙasar Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya yi. Tsohon shugaban ya bayyana cewar marigayi Chief MKO Abiola ne ya lashe zaɓen, tare da neman afuwar 'yan Najeriya a kan matakin da ya ɗauka. Dangane da wannan ikirari, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da ambasada Yahaya Kwande, tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Switzerland kuma jigo a jam'iyyar SDP da ta tsayar da marigayi Abiola takara.
Babu wani abin da zan ce fiye da wanda duk ya yi laifi ya nemi gafara a yafe masa. Duk wani bayanin da zai yi, yana yi ne don ya kare kansa na abubuwan da ya faru lokacin siyasa ne. Ba mu san dalilin da ya sa domin ya yi haka ba, amma kuma a lokacin mu mun san abokinsa ne na kud da kud shi Abiola. Kafin ma a yi wannan zaɓen, sai da a saninmu, don na tare da su a lokacin, a saninmu har ɗaukansa yi ta yawo da shi a gida, yana nuna masa gida, nuna masa gado, yana nuna masa, har ya ce masa labulen da ke gidan nan duk wani kalan da kake so kana iya canjawa. Wato akan ya tabbatar ya sadaukar cewa Abiola ne zai yi nasara a zaɓen da za a yi a gaba, har aka zo aka yi zaɓen ya ci. To, sha'anin siyasa, ni da abin da na ji daga gare shi a cikin jawabin da ya yi, ya ce ya na yarda na ɗauki nauyin duk abin da aka yi don ni ne shugaba, duk waɗanda suka yi a ƙarƙashina. To wannan kuma sai a bar shi ga Allah, domin mai yiwuwa ne wasu ne suka ba shi wani, suka ba shi hanya, suka nuna waɗin dalilan da ya sa za a hana Abiola mulkin ƙasar nan.
A cikin jawabin tsohon shugaban ya zargi wasu mukarrabansa, ciki har da Janar Sani Abacha, a kan su suka hana bayyana Abiola a matsayin wanda ya lashe wancan zaɓe.
In na ce wani abu a kai, ba mu yi kirki ba, tun da Abacha bayi da rai. Abacha bayan nan balle shi ya mai da martani. Tun da dai ya ce Abacha ne, to kuma ai kaga abubuwan da ya faru, Abacha in ma Abacha ne ya yi ne don son ransa, don daga baya ya zo ya zama, ai kaga abin shi ya samu ribanta. Shi Ibrahim bai samu riban ba, kuma shi Abiola bai samu bukatansa ba. Abacha ne ya zo ya yi mulki kuma na waɗansu shekaru. Don haka kowa yana da manufansa, ka bar ɗan adam da abin da yake ɓoye a cikin zuciyarsa, ba za mu iya sanin menene dalili ba.
To amma kana ganin 'yan Najeriya za su yarda su yafe masa, lura da irin abubuwan da suka faru bayan soke zaɓen?
Eh to, magana fa na abubuwan da ya faru game da Sha'anin mulkin Babangida bai kamata a riƙa taune-taune. In an tone nasa, waɗanda suka yi kafin shi da waɗanda suka yi bayansa, me za a yi da su? Mulki in kana cikinta kamar yadda yake shine shugaba. Duk wani wanda ya yi wani abu ya ce in ma shi ne ya yi wa don son kansa, amma da yake shi ne shugaba ya ɗauki nauyin haka. Ai wannan ya isa mu yafe wa shugaban ƙasa Ibrahim Babangida.
To, ambasada Yahaya Kwande, tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Switzerland, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu muka tattauna da kai.
Na gode da yawa.
Tattaunawa tsakanin editan sashen Hausa na RFI Bashir Ibrahim Idris da ambasada Yahaya Kwande, tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Switzerland. To a ranar Larabar da ta gabata, Majalisar Dattijan Najeriya ta gayyaci mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan tsaro Nuhu Ribadu da daraktan hukumar tattara bayanan sirri da kuma shugaban hukumar jami'an tsaron farin kaya ta DSS. Shugaban Majalisar Dattijan Najeriya Godswill Akpabio ya ce suna buƙatar ƙarin bayanai daga shugabannin hukumomin tsaron akan zargin da ake wa hukumar USAID da taimakawa 'yan ta'adda a sassan duniya, ciki har da Boko Haram a Najeriya. Sanata Abdul Ningi mai wakiltar yankin Bauchi ta tsakiya ne ya fara gabatar da wannan buƙata ta ganawa, wadda ya ce za ta gudana a sirrance.
Accordingly, the Senate resolves
Majalisar Dattijai ta yanke shawarar gayyatar mai bayar da shawara kan tsaron ƙasa da shugaban NIA da daraktan DSS da kuma shugaban DIA domin ganawa da su kan wannan batu mai girma da sauran lamuran tsaro.
Yayin tsokaci a lokacin da yake mara wa ƙudurin baya, Sanata Muhammad Ali Ndume da ke wakiltar Borno ta Kudu ya ce bai kamata a ɗauki zargin da ake yi da wasa ba.
Wannan maganar ba ta kafar sada zumunta ba ce, zargi ne da Scott Perry ya yi. Don haka, na amince a tattauna kan wannan al'amari kamar yadda aka buƙata. Bugu da ƙari, ita kanta Majalisar Dokokin Amurka ta fara gudanar da bincike akan wannan batu.
To ba tare da ɓata lokaci ne ba dai shugaban Majalisar Dattijan Najeriya Godswill Akpabio ya tabbatar da buƙatar gayyatar hukumomin tsaron bayan da masu goyon bayan hakan suka yi rinjaye.
Those in support of the prayer.
Waɗanda ke goyon bayan a gaggauta gayyatar mutanen da aka zayyana don yi wa majalisa ƙarin bayani kan wannan zargi mai girman gaske su ce aye. Waɗanda ba sa goyon baya kuma su ce ne. Masu aye sun yi rinjaye.
Wannan kenan.
RFI.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda a cikin makon da ya ƙare aka kammala taron ƙasa, inda masu ruwa da tsaki daga ɓangarori da dama suka tattauna akan sabuwar alƙiblar da ya kamata a saitawa ƙasar ta Nijar. Akwai dai shawarwari da dama da aka bayar yayin wannan taro, sai dai daga cikin waɗanda suka fi ɗaukar hankali akwai neman baiwa gwamnatin riƙon ƙwarya da sojoji ke jagoranta wa'adin shekaru 5 kafin su shirya zaɓe, sai kuma shawarar da aka bayar ta neman rage yawan jam'iyyun siyasar ƙasar ta Nijar daga aƙalla 170 zuwa ƙwara biyu jal. A halin da ake ciki dai an mika ɗaukacin shawarwarin da aka bayar yayin taron na ƙasa zuwa gaban gwamnatin sojin ta Nijar, inda kuma za a jira matakin da shugaba Abdurrahman Tchiani da majalisarsa za su ɗauka. Siraja Isa, ɗan ƙungiyar farar hula, na daga cikin 'yan Nijar da ke tsokaci kan taron na ƙasa.
E to hakika a matsayinmu na ƙungiyoyin hararen hula mun bi sau da ƙafa wannan taro da aka ce an shirya a cikin kwana 4. Hakika an ɗarmi anniyar sa ruɗani da ma sauransu a cikin wannan tafiya. Na farko, taron kankan shi ya saba ma alƙawullan da su sojawa suka ɗauka cewa da za su yi taro wanda zai ɗauka shawarwari na dukkan ɓangarorin jamhuriyar Nijar, ko in ce al'ummar jamhuriyar Nijar. A cikin wannan taro sai aka nuna wariya, sannan kuma aka ƙi gayyatar su kansu 'yan siyasar. Na farko kenan, mutane 'yan ƙuraƙurai suka shiga cikin ɗaki suka ce sun hudda sanarwa kuma da yawun al'ummar Nijar miliyon 27. Kenan kaga tun nan an saba ma alƙawullan da aka ɗauka, sannan kuma da manufofin da su sojawan suka ce sun sa gaba tun lokacin da suka ɗauki milki da ƙarhin tuwo da ƙarhin bindiga. Na biyu, to tun da sun ce ba a siyasa koko.
Za a rushe jam'iyyoyin siyasa. Sai dai abun mamaki a nan, tun lokacin da wa'annan soja suka ɗauki mulki, sai muka ga ana ta ƙirƙiro wasu jam'iyyoyi masu kama da na siyasa, wanda su jam'iyyoyi ne waɗanda kawai don ci gaba da sama wa'annan sojawa iska na su ci gaba abin da suke cima kwamite na suciyan. Wajen 263 aka ƙirƙiro a cikin wata 19. Sannan idan aka ɗauka bisa ga taron, ya nuna cewa kamar wani shari'a ce aka wa aƙidar demokradiyya da ma 'yan siyasa.
To daga batun taron ƙasa a jamhuriyar Nijar, shirin mu zagaye duniya zai tsallaka zuwa batun tsaro a Chadi, inda sojojin ƙasar suka samu gagarumar nasara ta halaka mayaƙan Boko Haram kusan 300. Hawa Halar Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Janar Shanani Ishaka Ashek, mai magana da yawun rundunar sojin ƙasar, ya shaida wa manema labarai cewar mayaka 297 suka kashe a ƙarƙashin rundunar Haskanit, yayin da su kuma suka yi asarar sojoji 24 da fararen hula guda huɗu. Shugaba Deby da kansa ya jagoranci ƙaddamar da harin akan mayaƙan na makonni 2 sanye da kayan soji.
To a ranar Alhamis da ta gabata, gwamnatin Ivory Coast ta karɓe iko da sansanin sojin Faransa na ƙarshe da ke ƙasar. Sai dai Faransar ta ce wasu sojojin nata akalla 80 za su ci gaba da zama a Ivory Coast ɗin domin taimakawa dakarun ƙasar samun ƙarin horo. Ga rahoton Abdullahi Isa.
Wannan sansani na Port Bouet da ke a matsayin wani sansani na musamman dab da filin tashi da saukar jiragen sama na birnin Abidjan. A hukumance, Faransa ta mayar wa hukumar sojan ƙasar ta Cote d'Ivoire da wannan sansani. Kawo ƙarshen kasancewar dakarun Faransa bayan share kusan shekaru 47. Sojojin Faransa kusan 1,000 ne aka girke a wannan sansani. Babu batun ganin sojojin na Faransa sun fice da ƙarfin tsiya kamar yadda aka wayi gari a ƙasashe kamar Burkina Faso, Mali da Niger. Rundunonin ƙasashen biyu na ƙoƙarin nuna jituwa da ganewa juna a wannan hulɗa, kamar yadda ministan tsaron ƙasar Cote d'Ivoire Tene Brahima Ouattara ya sanar.
Wannan mataki na nuna ta yadda ake da kyakkyawar hulɗa tsakanin ƙasashenmu biyu.
Ministan tsaron Faransa Sebastien Lecornu da takwaransa na Cote d'Ivoire Tene Brahima Ouattara na nuna cewa lokaci ya yi na cimma takamaiman sauyi a wannan hulɗa tsakanin ƙasashen biyu.
Duniya na sauyawa cikin gaggawa. A haka kuma ya dace a samu sauyi a fannin tsaro, wanda kuma ya dace a cimma sauyi a wannan hulɗa tsakaninmu da kuma mayar da hankali a fannin da ya jibanci ci gaba da ya zo daidai da wannan zamani. A wannan lokaci da ake fuskantar barazana ta fuskar tsaro, zan dawo a kai domin nan gaba hulɗar ba za ta yi dogaro da abin da ya faru a baya ba.
Wannan mataki na dawo da sansanin ga dakarun ƙasar Cote d'Ivoire an sanar da shi ne tun a ranar 31 ga watan Disamba na shekarar da ta shuɗe daga shugaba Alassane Dramane Ouattara. Sai dai dakarun na Faransa ba za su janyewa ga baki ɗaya ba da ƙasar ta Cote d'Ivoire, za su kasance a ɓoye. Za a barin wasu sojojin Faransa kusan 100 da za su dinga dafawa a fannin bayanan sirri da kuma bayar da horo a yaƙi da ta'addanci.
To yanzu kuma sai gabashin Afirka, inda mayaƙan M23 ke ci gaba da ƙwace iko da ƙarin yankuna ko kuma birane a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, game da ɗaura aniyar danganawa da Kinshasa, babban birnin ƙasar. Wannan ce ta sanya shugaban Jamhuriyar Congo Felix Tshisekedi neman gudunmawar sojoji daga Chadi domin murƙushe 'yan tawayen na M23 masu samun goyon bayan ƙasar Rwanda. A halin da ake ciki kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce 'yan Jamhuriyar Congo kimanin 42,000 sun yi gudun hijira zuwa cikin makwabciyarsu Burundi a cikin makonni 2 sakamakon hare-haren 'yan tawayen na M23.
RFI.
To daga rikicin Congo sai na Sudan, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ke neman a tara dala biliyan 6, kuɗaɗen da ta ce za a yi amfani da su wajen tallafawa miliyoyin 'yan ƙasar da suka tagayyara, kamar yadda za a ji cikin rahoton Hauwa Aliyu.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta danganta buƙatar da matsanancin hali da ya sanya mutanen ƙasar rasa mahallansu tare da tsunduma cikin yunwa a matsayin abin da ya sa ta ƙara neman tallafin da kashi 40%, musamman a wani yanayi da ƙasashen duniya suka tsinci kansu da ya haɗa da dakatar da tallafin da shugaba Trump ya yi a watan da ya gabata, wadda ya taɓa rayukan mutane da dama a duniya.
Sai dai majalisar ta ce neman tallafin ya zama dole ne duba da yadda aka share watanni 22 ana gwabza yaƙi tsakanin jami'an sojin ƙasar da dakarun RSF, wadda ya tagayyara kaso da yawa na jama'ar ƙasar tare da jefa su cikin mawuyacin hali. An tabbatar da matsananciyar yunwa a kimanin wurare biyar a ƙasar da suka hada da sansanonin 'yan gudun hijira da ke Darfur, kamar yadda rahoton majalisar ya tabbatar, inda take tsoron ƙara munin lamarin biyo bayan faɗace-faɗace da rushewar muhimman kayayyakin buƙatu a ƙasar.
To yanzu kuma shirin zai tsallaka yankin Gabas ta Tsakiya. Cikin makon da ya gabata, aka ci gaba da musayar fursunoni tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas, inda mako na gab da karkarewa. Mayakan na Hamas suka miƙa wa Isra'ilar gawarwakin wasu mutane huɗu da suka ce hare-haren dakarun ƙasar ne suka yi sanadin rayukansu, kamar yadda za a ji cikin rahoton Kamis Sale.
Tun a watan Nuwamban shekarar 2023 ne dai Hamas ta sanar da mutuwar yaran da mahaifiyarsu a wani hari da sojojin Isra'ila suka kai inda ake tsare da su, sai dai hukumomin Isra'ila ba su tabbatar da mutuwar tasu ba. Wannan ne dai karo na farko da aka mika gawawwaki a ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wuta da musayar fursunoni da aka kulla tsakanin ɓangarorin biyu, duk da cewa Isra'ila ta ce za ta tabbatar da sunayen mutanen idan har aka kammala binciken ƙwayoyin halittar su. Bayan mika gawawwakin da Hamas ta yi a yau Alhamis, a ranar Asabar ne kuma ake sa ran za ta sako mutanen Isra'ila shida da ke tsare a hannunta, inda ake sa ran ita kuma Isra'ilan ta sako ɗaruruwan Falasɗinawa, mafi yawa mata da ƙananan yaran da take tsare da su. A ƙarƙashin zango na farko na yarjejeniyar tsagaita wuta da ɓangarorin biyu suka cimma, Hamas za ta sako mutanen Isra'ila 33 da ke hannunta, sannan ita kuma ta sako Falasɗinawa kusan 2,000. Tuni dai aka fara tattaunawa don cimma zango na biyu na yarjejeniyar tsagaita wutan, inda ake sa ran Hamas za ta sako mutanen Isra'ila 60, sannan ita kuma ta janye sojojinta baki ɗaya daga yankin Gaza don kawo ƙarshen rikicin.
To gabanin musayar da aka yi ne ƙungiyar Hamas ta gabatar da tayin sakin baki ɗayan ragowar 'yan Isra'ilan da take garkuwa da su a lokaci guda, amma fa bisa sharaɗin cewa sai Isra'ilar ta janye dakaranta daga zirin Gaza. Hamas ta yi wannan tayi ne bayan korafin da shugaban Amurka Donald Trump ya yi akan tsarin mako-mako da take bi wajen sakin adadi kalilan na waɗanda ta yi garkuwa da su. To sai dai baya ga buƙatar janye dakarun Isra'ilar daga Gaza, kakakin ƙungiyar ta Hamas Hazim Kasim ya yi watsi da neman tilasta musu ajiye makamai da kuma neman ficewarsu daga zirin na Gaza, batutuwan da ya ce kiyaye su na daga cikin sharaɗin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta dindindin. To daga rikicin yankin Gabas ta Tsakiya sai yaƙin Rasha da Ukraine, inda cikin makon da muka yi bankwana, fadar gwamnatin Rasha ta ce tattaunawa tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da Vladimir Putin a Saudiya kai tsaye za ta mayar da hankali akan dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, wanda kuma mataki ne mai matuƙar mahimmanci wajen kawo ƙarshen rikicin Ukraine. Domin jin tasirin da hakan zai yi musamman ga ƙasashen nahiyar Afirka, muka nemi tsokacin Dr. Abbati Bako, masanin siyasar ƙasa da ƙasa.
To ga dukkanin alamu sun shirya saboda irin kuɗaɗen da ake kashewa biliyoyi na daloli akan wasu ƙasashen duniya da rigingimu da gina makamai nukiliya ne da kaza da kaza. La'alla an zo da manufofin da zai tsara gyaran yadda za a daina kashe wayannan kuɗaɗen da kuma faɗaɗa rigingimu da tashin na hankali a ƙasashe daban-daban da bangarori na duniya, tunda akalla akwai ƙasashe sama da 92 wanda ake rigima kullum kuma ana kashe mutane. Dole haɗin kai tsakanin Rasha da ita ƙasar Amurka zai iya canja yadda duniya take tafiya. To ya zama wajibi ƙasashen Afirka su haɗa kansu su tabbatar cewar sun canja yanayin yadda Afirka take zaune da kuma yanayin yadda duniya take tafiya da yadda duniya za ta tafi.
To a nahiyar Asiya kuwa, shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol ne ya zama shugaban ƙasar na farko mai ci da ya gurfana gaban kuliyar Sabo a bisa tuhumarsa da yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar karan tsaye.
A makon da ya gabata ne masu shigar da kara suka zargi Yoon da tada zaune tsaye bayan da ya sanya dokar soji a ƙasar ranar 3 ga watan Disambar bara, wadda za ta ba shi damar aiwatar da manufofinsa ba tare da amincewar majalisa ba. Wasu ayarin motoci na ma'aikatar shari'ar ƙasar ne suka ɗauko Yoon daga gidan yarin Seoul da ake tsare da shi zuwa kotun da ta cika makil da dandazon motocin 'yan sanda domin tabbatar da tsaro. Masu shigar da kara sun nemi a gaggauta yanke hukunci duba da girman laifin, to sai dai lauyoyin tubabben shugaba Yoon sun nemi a ba su lokaci.